Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Wata kwalejin koyarwa ta likitoci, wato School of Nursing, a jihar Kebbi ta sallami wata jarumar TikTok mai suna Rahama Sa'idu daga makarantar, ma'ana ta kore ta. Kwalejin ta bayyana cewa an samu Rahama Sa'idu da yin abubuwa na biɗala kala daban-daban a kafafen sada zumunta na zamani, kama daga TikTok, Instagram, Facebook da kuma Twitter da sauran wasu wurare da suka kamata a ce an yi social media a bisa tsanaki. Ita dai Rahama Sa'idu ta kasance jarumar TikTok da take yin bidiyoyi kala daban-daban da shiga mabambanta. Da farko dai Rahama Sa'idu ta fi shahara wajen yin bidiyo da singileti ko kuma cime, ta ɗame jikinta ana ganin wato yanayin surar jikinta. Wannan lamari dai ya kasance wani babban lamari ga wannan kwalejin. Ita dai Rahama Sa'idu ba ta nuna kunya ko kawaici ko kara dangane da bayyana surar jikinta a cikin bidiyo. Wasu suna ganin cewa ma Rahama Sa'idu tana amfani da wannan salon ne domin jan hankalin masu kallo domin su kalli bidiyon nata sosai da sosai. Sai dai kuma wani lamari da ya baiwa al'umma mamaki shine kwalejin ta ɗauki matakin sallamarta daga makarantar kwata-kwata, tare da bayyana cewa wannan shine matakin da kwalejin ya rage mata ta ɗauka a kan jarumar. Domin kuwa akwai 'yan mata da dama a kwalejin, 'yan matan kamar ma suna neman su fi maza yawa. Saboda haka idan har za a bar Rahama Sa'idu ta ci gaba da yin abubuwan da take yi, sauran ƙawaye da kuma colleagues ɗinta da ke cikin makaranta za su ci gaba da kallon abin da take yi, sannan kuma za su iya jin abin nata ya burge su. A saboda haka har ta dawo ta fara ƙoƙarin koyi da irin ayyukan nata, wanda kuma hakan zai iya taimakawa wajen yaɗuwa da kuma ƙara bazuwar al'amuran alfasha da kuma yaɗuwar tsiraici a cikin makarantar. Kwalejin ta bayyana cewa abubuwan da Rahama Sa'idu take yi kwata-kwata sun sha bamban dangane da tsarin koyarwar ilimi na addinin Musulunci da kuma ma ilimi na boko a arewacin Najeriya. Rahama Sa'idu tana yin abubuwa da ba su dace ba gaba da baya, kuma ta daɗe tana yin abubuwan da ba su dace ɗin ba. Sai dai kuma ana ganin cewa wannan abubuwan da take da ba su dace ba, an yi mata gargaɗi karo na farko, karo na biyu da kuma karo na uku, amma hakan sam bai yi mata ba. Saboda haka mataki na ƙarshe da za a iya ɗauka a kan wannan jaruma shine a sallame ta, domin ta ɗauki wannan abun ya kasance izina ga wasu masu hali irinta a nan gaba. Wasu kuma suna ganin cewa kwalejin ba ta ɗauki wani matakin gargaɗi ga Rahama Sa'idu ko da sau ɗaya ba. Matakin ƙarshe da suka ɗauka a kanta shine kawai sun kore ta ne kai tsaye ba tare da yi mata wani gargaɗi ba. Wasu suna ganin cewa abin da aka yi wa Rahama Sa'idu kwata-kwata ba a yi mata adalci ba. A saboda haka ne ma ake ganin cewa Rahama Sa'idun tana da haƙƙi ta nemi wato ɗaukaka ƙara dangane da matakin da kwalejin ta ɗauka a kanta a wajen wasu hukumomin da suke gaba da kwalejin. Domin kuwa abubuwan da take yi ɗin, idan da an yi mata gargaɗi aka ga cewa ba ta daina ba, da sai a ɗauki matakin kora kai tsaye a gare ta. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa Rahama Sa'idu ɗin abubuwan da take kwata-kwata abubuwa ne maras kyau. Kuma ko da iyayenta ba lallai ne su iya samun abin faɗa idan har aka ce za a taka matakin shari'a tsakaninsu da hukumar makaranta. Saboda a matsayinsu na iyayenta ba sa monitoring ɗinta, ba sa ganin abubuwan da take yi sun dace ko ba su dace ba, ba ruwansu da halayen da take yi, ba ruwansu da ɗabi'unta a kafafen sada zumunta. Babban abin da ya dame su kawai shine su ga 'yarsu tana cikin ƙoshin lafiya. An bayyana cewa Rahama Sa'idu abubuwan da take yi gabaki ɗaya suna da alaƙa da tarbiyyar gidansu, domin kuwa wata shigar ma da take yi ai daga gidansu take yin shigar, kuma ana ganin ta yi amma ba za a kwaɓe ta ba. Sakamakon haka tana da ɗaurin gindi daga iyayenta akan dukkan abubuwan da take yi. Saboda haka hukuncin da kwalejin ta ɗauka a kanta hukunci ne wanda ya daidai da ita, kuma tabbas hakan zai iya kasancewa gargaɗi ga wasu ɗaliban da ka iya yin wato koyi da irin ɗabi'u da kuma halayen nata a nan gaba. Menene ra'ayinku dangane da wannan lamari na Rahama Sa'idu da kuma kwalejin Kebbi ta wato koyarwa ta School of Nursing da ta bata takardar sallama kwata-kwata a bisa ɗabi'u da aka kama ta da su wanda suka kasance maras kyau a kafar sada zumunta na TikTok? Ku ajiye ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo.